Ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
A wannan bidiyon ne za ku saurari maganan da babban malami Sheikh Jafari akan ɗan wasan kwaikwayo mai suna Rabilu Musa Ɗan Ibro da kuma dalilin da ya sa yi maganan akan shi.
Shin bai kamata malamai su yi wani abu akan shi mutumin nan da ake ce mishi Ibro ba? Yace yayi Ibro a Makka, yayi Ibro a Madina, yayi Ibro a menene, kuma an ce wai ma yayi Ibro Malam Ja'far. To wai shin abubuwan da yake kuma suna kaman wulaƙanta addini. To akramaka Allah, wai bai kama ya kamata a yi shiru haka ana kallon shi ina cin mutuncin addini? Ai ya kamata a yi wani abu. Ita wannan dai a gurgurdan fahimtar da ko kuma ya.
Aikin da yake kan malamai shine faɗakarwa, domin waɗanda suke ƙarawa Ibro ƙwarin gwiwa su ne masu sayan kaset ɗinsa. Domin lokacin da kika sai kaset ɗinsa ko kika je kantin da ke ba da hayar kaset ɗin kika biya kuɗin ke karɓo hayarsa, shi Ibro ɗin na samun kuɗin shiga, ma'ana kina ba shi ƙwarin gwiwa kenan. Abinda malamai za su yi faɗakarwa cewa wannan izgili ne suke yi da addini, ko mai izgili da addini yakan kai shi matsayin kafirci. Dan a lokacin manzon Allah waɗansu sun yi izgili. Ubangiji ta'ala ce da aka tambaye su me yasa kuka izgili, suka ce a inna ma kunna naqudu wa nal'ab, wallahi da wasa muke ba da gaske muke ba lokacin da muka ce kaza. Allah ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yanzu da Allah da ayoyinsa da manzon Allah kuke wa izgili? La ta'tazuru kada kafartum ba da imanikum, kada ku yi ma ba da wani hanzari, ba za a karɓi hanzarin ku ba, kun riga kun kafarta bayan imanin ku. Allah ce inna afu an ta'ifatin minkum, in mun wa waɗansu daga cikin ku rangwame da su bisa ga rashin sani ne, nu'adhib ta'ifatan, akwai waɗanda sai mun yi musu azaba bi annahum kanu mujrimin, dan sun kasance mujrimai ko kafirai. Da haka izgili da addini ne wannan. Ai ba shi kaɗai ba ne ba, kila cikin mabarnatan wanda da ake faɗa da shi da suna nan da yawa suke yin abubuwa na addini, ko su riƙa dan ayoyi na Alqur'ani, ko su riƙa kwatanta wani abu na addini suna yin wasa da shi ana dariya. Wannan kafirci ne, ko shakka babu kafirci ne. Ya kamata mutum ya tsarkake bakinsa da wannan, kuma ku tsarkake gidajenku daga irin wannan ƙasar din. Dan idan
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.